Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana zargin jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi yunƙurin sige gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf daga mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni na ƙara fitowa kan abin da ya janyo rigima tsakanin jagoran NNPP na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf. Wasu bayanai sun ƙara fitowa sun nuna cewa ana zargin Kwankwaso da yunƙurin sa 'yan majalisar dokokin Kano su sige gwamna Abba bayan samun labarin shirin koma jam'iyyar APC. Daily Trust ta rawaito cewa lissafin Kwankwaso ya rushe ne bayan ya kira zama da membobin majalisa waɗanda suka faɗa masa suna tare da mai girma gwamna. Wata majiya ta ce babban matsalan ita ce Kwankwaso ya fara takaici kan yadda Abba ya daina masa makauniyar biyayya kamar yadda yake masa a baya. Ya ga gwamna ya canja ba kamar a baya ba. Ɗaya daga cikin majiyoyin ya ce saboda haka ne Kwankwaso ya tsara zaɓi guda biyu da zai raba Abba da kujeran gwamna. Zaɓi na farko shine barin jam'iyyar NNPP ta rasa mulki, wadda hakan ya sa babu wani ƙoƙari da Madugu ke yi na warware rikicin cikin gida da ya raba jam'iyyar gida biyu. Zaɓi na biyu kuma mun fahimci ya yi yunƙurin fara aiwatar da shi shine a sige gwamna tare da maye gurbinsa da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, in ji shi. A cewar majiyar, Kwankwaso ya tsara sauke Abba daga mulkin Kano ta hanyoyi biyu, wadda hanya ta farko ita ce hana gwamna tiketin neman wa'adi na biyu a zaɓen 2027. Majiyar ta ce hanya ta biyu kuma ita ce idan Abba ya fice daga jam'iyyar NNPP, Kwankwaso zai yi amfani da majalisar dokoki, inda ya yi imani yana da goyon bayan membobi 27, adadin da kundin tsarin mulki ke buƙata domin sige gwamna. Bakwai sun nuna cewa lissafin Kwankwaso ya ruse ne lokacin da ya kira 'yan majalisa domin su fara shirin sige Abba, amma sai suka faɗa masa suna tare da mai girma gwamna. Kwankwaso ya gayyaci membobi 27 na majalisar dokokin jihar Kano zuwa wani taro, kuma 'yan majalisa 20 ne suka halarta, ciki har da kakakin majalisa, mataimaki da shugaban masu rinjaye. Duk da 'yan majalisa 20 sun shaida masa cewa suna tare da gwamna kuma suna shirin binsa zuwa jam'iyyar APC. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.